La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Dan mahaukaci ya ɗauka a kabari yake kalmar shahada.
Wata rana a getsi.
Kai bazuka, na gaya maka duk ranar da na ƙara ganin ka a gidana, idan ba sai na ƙona ka ba Allah ya tsine mu. Sai na gaba gaba da kai.
Wai ya za a yi wannan yaron ɗan tsamirmiri mai kama da ɗan cilikowa a ce har ya da ke ka ya ɗaure ka duk girman ka.
Yana mu'amala da aljanu kuma tare da aljanun suka zo. Da na zo irin surar da nake so in masu irin ɗiban karan ma'aukata in ɗaga shi sai na nuna wa Allah.
Da farko dai sunana Tijjani Abdullahi Asase. Amma sunana na cikin shirin Gidan Badamasi shine Adahama mijin Hauwa, baban Awwala jikan daidai. To abin da na fahimta a Gidan Badamasi zango na farko fim ne na barkwanci wanda yake da ɗaukewa mutane da suke gida kewa akan wata fureja da take damun su a rayuwa. Idan kana kallon sa zaka zama ma'abocin cikin nishaɗi ne.
Sai ta ɗan matse ke ma kikin tsoma
Kai da Allah.
Na yi shiru. Na yi shiru. Na yi shiru.
Adama ka tsaya na ce maka guri ɗaya.
Kuma saƙonsa yana bani ne daga cewar duk mutumin da bai kula da iyalinsa ba, to babu irin matsalar da ba za ta iya faruwa da shi ba. Dan idan ka ga 'ya'yan Alhaji Badamasi ba sa kishin Alhaji Badamasi ne saboda ba su san daɗinsa ba, shi ma bai san daɗinsu ba. Dan akwai 'yarsa guda ɗaya da take karatu a hannunsa, take riƙe a hannunsa, ita ta san daɗinsa kuma tana kishin babansa, kuma saboda ta rayu da shi yana ɗauke mata nauyin ci da sha da rayuwa da komai da komai. Don haka shi kuma 'ya'yan da ba su rayu da shi ba, ba sa jin tausayinsa, burinsu kawai abin hannunsa suke nema. Wannan shine abin da na fahimta da shirin Gidan Badamasi. Wato shi yadda na samu tantancewa samun shigar Gidan Badamasi, gaskiya yanayi ne da kamanni na mutum. Daga lokacin da aka ce ana neman wanda zai fito Adahama, mutum garjeje wanda yake da yanayi irin na abubuwa kamar na wauta, a gane da rashin hankali, a gane, sannan kuma mutum ne irin mai mutuwar zuciya, a gane, to sannan ma'abocin cece, a gane. To da aka tashi sai zamanto sai Allah ya sa ƙuri'a sai ta faɗa a hannuna. To kuma da Allah ya taimaka aka ɗan badala, sai da mutane da kuma waɗanda suke kallon bibiyar abun da ma'aikatan sai suka ce an yi ƙoƙari. To mun gode wa Allah da Allah ya sa muka zamanto ɗaya daga cikin waɗanda za mu yi wannan role kuma muka samu nasara ake dama da mu. Zango na biyu in an kalle shi ma dariya za a yi mun. Wato na faɗa hannu ne kawai, na shiga tarkon da sai dai mutane masu kallo sun kalla. Dan ni sai in ce na fi son zango na biyu akan zango na farko. Saboda zango na biyu gaskiya na sha wahala. Wato bayan wahala aiki kuma kamar ma taron mun gaba ɗaya 'yan fim ɗin suka yi a cikin suka azabtar da ni. To wannan gaskiya ni ba abin da zan iya ce a zango na biyu sai masu kallo sun kalla. Dan idan na baku labari sai dai kun gani.
Ka ci albarkacin matata, kuma daga yau sai yau na gaya maka duk ranar da na ƙara ganin ka a gidana, idan ba sai na ƙona ka ba Allah ya tsine mu. Sai na taba taba da kai.
Sai in ce maka ni ban taɓa ganin fim kamar Gidan Badamasi ba. Saboda Gidan Badamasi idan kana da rayuwa da manyanka a gida zaka ji burinsa kawai wannan lokacin na wannan fim ɗin na Gidan Badamasi. Saboda me? Saboda majoritin iyayenmu wasu suna da hawan jini, suna neman abin da zai sa su nishaɗi. To wallahi daga ranar Alhamis ta yi zaka ji ni idan na ji ana kiran wayata ma kawai na san an fara Gidan Badamasi. Kawai na yi wani abu ko ba na gari, kawai idan dai har na ji ana kiran wayata ƙarfe 8 8 da wani abu, to kawai na san sanadiyar Gidan Badamasi yake kira na. Ko yanzu mutane da suke damuna yaushe ne yaushe ne yaushe ne, haka ne. Don haka ni ba na jin kunya a gidan surukaina, a gidan yan uwana, dangina, a kalli Gidan Badamasi. Gaskiya ina alfahari da shi Saboda ban taɓa ganin wani abu na ƙazanta ko ɓatanci ko cin zarafi ga wani ba, face abin da zai saka ka nishaɗi, ka gane, a cikin fim ɗin. Sai kuma saƙon ma mai hankali ne yake iya gano abin da ake nufi a cikin fim ɗin. Amma daman kana kallo za gani an yi ne kawai don a nishaɗantar da kai, ka ji daɗi, a cire maka wani ƙaiƙayi da yake cikin zuciyarka. To shine shaidar fim yayi. Sai in ce abin alfahari na gidan Badamasi. Idan ina tafi a mota sai wata ta gani sai ta ce Adahama, sai in ce Hauwa. Idan yaro ne in ya kalle ni ya ce Adahama, sai in ce Awwala. A gani idan tsohuwa ce ya ce Adahama, sai in ce daidai. To wato kana kwatanta wa mutum da abin fahimtarsa a fim ɗin, to kuma abin da za gani mutum ya yi dariya. Akwai wani ɗan majalisa wanda ba sai na faɗi sunansa ba, a na Jigawa ne, ya zo wucewa ya kalle ni, ya tsaya a mota a cikin convoy da mutane suke, ya tsaya cak, sai ya ce min Adahama, ya ce eh, wannan buhun shinkafar da ka ɗauka ina ka kai? Gaba ɗaya aka kwashe da dariya, sai ka gaya min inda ka kai. Aka yi raha, aka yi dariya. Ya ce ja'iri kai, anya ba ciwon sata ne da kai ba? Ai ita abin da ya bashi mamaki wai magi da lemo sai da na zuba a cikin ajiyo. Sai ce to shikenan, muka yi raha. Ya ce to zan ba da buhun shinkafa, ka gane, ba sai an ƙara ɗauka ba, sannan in ba da kuɗin da za a yi girki. To a wannan take ba da kuɗi aka sai mun buhun shinkafa, kuma ya bani kuɗi wanda ina alfahari da wannan abun da yi min, kuma albarkacin gidan Badamasi ne. Gaskiya na gode, kuma shi ma na gode masa da wannan abun da ya mun.
Me ka gidan nan?
Kai gurin yan uwata fa na zo fa. Yar uwata na zo, ko ni ban isa in zo gun yan uwata ba.
Ka shigo min gida?
Na taɓa yi shine Daɗin Kowa. Shi ma kuma gaskiya na lokacin da nake yin sa kafin na fita daga ciki ina alfahari da shi, kuma na ji daɗi a lokacin da na yi shi. Amma shi ne kawai fim ɗin da na taɓa yi mai dogon zango, Daɗin Kowa, sai kuma Gidan Badamasi.
To abin da ya fi bani wahala a lokacin ɗaukar shirin Gidan Badamasi,
kama ni suka yi suka ɗaure ni, sai da ne wajen awa 2 a zaune ana danna min ruwa. Ba zan manta ba, na je na kwanta ina bacci. Layi sai ka tausaya min saboda wahalar da na sha, ga gasuwa a ƙasa, ga gasuwa a sama, ga ruwa. Ai yan gidan Badamasi ba su da mutunci. Ina jin wata rana Badamasi ba kashe shi za su.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Me zan ƙarfe mutane baki? Kaji dan mahaukaci ya ɗauka a kabari yake kalmar shahada.
Sanin da zuwa ɓarawo. Taho, a'a taho. Kana tasowa a shirye nake nima da mai da kai.
Sin ɗin da ya fi bani dariya wani sin ne da 'ya'yan Alhaji Badamasi suka je sto za su yi sata. Sai ga shi manajan gidan Alhaji Badamasi yana fitowa, suka gan shi ina haskawa, sai ka tada sallah. Suna tada sallah suka ce Allahu Akbar. Kowa da takalmi a kafarsa, da duma ba a sa ta a daidai ba. Sai ce to kai me sa ba za ka bi su ba? Sai dawo. Wannan na yi dariya fiye da inda kake zato gaskiya. Wannan fim ɗin gaskiya sin ɗin ya yi min sosai, dan da ƙyar aka yi sin ɗin ma an sha wuya kafin a yi sin ɗin.
Allahu akbar.
To sallar gawa ita ake yi da takalma. To amma ku ba kwa buƙatar ladan jam'in ne?
A wanda kuma ni ne da kaina babu sin ɗin da yake ban dariya irin sin ɗin zuwan na Baraska gidana. Da izo gidana da shi da matata. Na ce me ya kashi gidana? Sai ya ce gidan yar uwarsa ya zo. Ya ce zo, na biyo shi da itacen wuta. Matata tana ka dawo ka dawo, ya tsere da ƙyar. Na dawo na ce da matata irin muka hayaniya har
Wallahi ba za ka dawo maka gidan nan.
Sau nawa wannan yaron yana cin mutunci, sau nawa yana cin zarafin ki, yana kiyaye zan maganin sa. Wallahi tallahi na nuna masa amfanin ke za a rayuwa. Wallahi. Oh, oh.
To, wallahi na sanar.
Ta je ya hau kan adaidaita sahu, na bi shi, na miƙa masa takalminsa, hankalinsa na tashe yana karkar. Gaskiya ina son sin ɗin kuma ya bani dariya sosai sosai.
Wato kina ji Hauwa, wata rana a gitsi sai da na baza wajen mutum 40 da wajen bakwai ko da takwas.
Kai bazuka. Na rantse da Allah ka ci albarkacin Hauwa. Na rantse da Allah. Allah ka ci albarkacin matata. Kuma daga yau sai yau na gaya maka duk ranar da na ƙara ganin ka a gidana idan ba sai na ƙona ka ba Allah ya tsine mu. Sai na gaba gaba da kai. Kawa.
Ya haƙuri.
Mutanen da suka kalli Gidan Badamasi zango na biyu to sai sun faɗa cewa to yaya za a yi, me zai faru kuma nan gaba? A gaskiya ni ban san me zan ce ba.